الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من بعث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yin assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Asabar 10 ga watan Jimada al'akhira, shekara ta 1442 hijiriya, wanda ya daidai da 23 ga watan Januwari, shekara ta 2021 miladiya. A wannan shine darasinmu na huɗu a cikin wannan littafi mai albarka a Hisnul Muslim, wanda a karatunmu da ya gabata muna cikin al'azkar, wato zikirai da ake yi lokacin da bawan Allah musulmi zai sa kaya. Mun faɗi addu'ar da ake idan za a sa kaya wanda suke normal kaya ba sababbi ba. Mun faɗi addu'ar da ake idan za a sa sababbin kaya. To yau kuma addu'ar da za mu tashi ita ce addu'ar da malam ya yi wa taki da cewa addu'a'u liman labisa thawban jadidan. Addu'a'u liman labisa thawban jadidan. Addu'ar da ake yi idan mutum ka gan shi ya sanya kaya sababbi. A ga addu'ar zan karanta, ita ce: ilbas jadidan wa'ish hamidan wamut shahidan. Ilbas jadidan wa'ish hamidan wamut shahidan. Za mu karanta: ilbas jadidan, ilbas jadidan, ilbas jadidan, wa'ish hamidan, wa'ish hamidan, wamut shahidan. A wannan ita ce addu'ar da ake idan ka ga mutum ya sa sababbin kaya, za ka ce ilbas jadida wa'ish hamida wamut shahida. Abinda wannan addu'ar take nufi shine ka sanya sababbin kaya, sannan ka yi rayuwa wacce take mai cika da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala kan ni'imar da yama. Kamar yadda za mu ga yawancin abubuwan da ake faɗa na azkar ana fara su da godiya ga Allah, don ka tabbatar da cewa wannan ni'ima Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala shine ma ita. Wa mutu shahida, sannan kuma ka mutu kana wanda yake mai shahada. A wannan azkar ko kuma wannan zikiri da muka ambata, lafazinsa ya zo a hadisi na Abdullahi bin Umar radiyallahu ta'ala anhuma. Manzo Allah sallam wata rana ya ga Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, wanda shine mahaifin Abdullahi bin Umar wanda ya rawaito hadisin kenan. A manzo Allah ya gan shi ya sa fararen tufafi, sai manzo Allah sallam yake ce mai, wannan tufafin da ka sa an taɓa wanke shi, wato ka taɓa sa shi ko sabo ne? Sai ya ce a'a, ai an wanke shi, wato kamar an taɓa amfani da shi kenan. To sai manzo Allah sallam yake ce mai ilbas jadidan wa'ish hamidan wamut shahidan. Ya wannan addu'a, to kun ga lafazi ne na addu'a da ya zo daga bakin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. A kusan hadisin ya ƙunshi jumloli guda uku. Jumla ta farko shine ilbas jadida, kamar siga ce ta umarni a Amma abin da ake nufi da ita shine kamar addu'a yake mai a game da wannan kayan da ya sa, Allah maɗaukin sarki ya wanzan mai da su kenan, ya ci gaba da sa su, kamar yadda Mala ya faɗa a cikin sharhi. Sannan kuma da ya ce wa ish hamidan, abin da ake nufi shine ya kasance mai godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala akan wannan ni'ima da ya mai ta sanya tufafi, wanda ni'imomin suna da yawa, amma na daga cikin babban ni'ima da Allah maɗaukin sarki wa ɗan adam cewa gashi ba tsirara yake ba, a cikin tufafinsa yake tafiya. Kamar yadda muka yi ishara a wancan satin cewa lokacin jahiliya su sun kasance ɗaki ma na Allah da za a kewaya suna kewaya shi tsirara, wanda a yanzu duk wanda aka ce ya fito tsirara za a nisabta shi zuwa cewa ba shi da hankali, yana da matsala ta hauka. Kun ga kasancewar Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara cewa ya ba mu ikon da za mu sa tufafi, to nan ba ƙaramin ni'ima ba ce. To koma alal misali tufafin ne da ake sa, wani zaka ga dan rashi ba shi da shi ba yadda zai yi, dole irin tufafin da zaka ga ya sa ba tufafi ne mai kyau ba ko ba sabo ba. Amma kai da Allah maɗaukin sarki ya yi ma ni'imar akai akai ka canza kaya ka ɗinka sababbi, to sai ka tuno wannan ni'imar da Allah maɗaukin sarki ma, tunda za ka yawo a cikin gari akan titi ka ga da yawa daga cikin mutane ba su kai irin ni'imar da Allah maɗaukin sarki ka yi maka ba. To sannan jumla ta ƙarshe ita ce wa mut shahidan. Wannan kamar addu'a ce cewa yake wa Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu cewa ya mutuwa ta shahada fi sabilillah, ko da ya tafi fagen yaƙi a yaƙi a kashe shi a can, ko kuma ma yana wurin da yake a kashe shi, kamar yadda ta faru ga shi Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, wanda wani kafiri ya kashe shi yana cikin sallah. To wannan kalmar ta shahid da aka faɗa, ɗan su malamai suna cewa an ambaci shahidi da shahidi saboda mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala suna ba da shaida kan cewa Allah maɗaukin sarki ya sa shi aljanna. Wannan ɗaya daga cikin maganganu ne. Waɗansu kuma suna cewa ana ce mai shahidi saboda rayuwa ta shahidai kusan rayuwa ce wanzazziya, a kamar yadda Allah maɗaukin sarki yake cewa wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. To wannan a taƙaice ita ce addu'ar da ake ga wanda shi ya sanya kaya sababbi. Wannan hadisin da muka karanta na Abdullahi dan Umar radiyallahu ta'ala anhu, za mu iya amfana daga wannan hadisin ta fuskoki daban-daban. Daga ciki za mu ga akwai kyawawan ɗabi'u na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ƙasƙantar da kai tare da sahabbansa, ta yadda yake ƙoƙarin yi musu addu'a na alkhairan duniya da lahira gaba ɗaya. Da kuma irin wannan ɗabi'a haka ya kamata musulmi ya kasance ga ɗan uwansa musulmi, ko da yaushe in ya haɗu da shi yana mai addu'a, yana mai fatan alkhairi. To sannan akwai ɗaya daga cikin malamai wanda ake ce mai Ibn al-Arabi a al-Maliki, ya fitar da wata fa'ida daga wannan hadisin cewa hadisin yana nuna a taka tsantsan game da abin da ya shafi ita wannan duniya. A sannan kuma duk da wannan takatsantsan da aka yi da ake cewa game da duniya, ba ce mutum ya fito a cikin siffar da ba ta da kyau ba, ko ya sa tsofaffin kaya, ko ya sa kayan da suke alal misali duk sun yi datti. Wannan ba shine kawai gudun duniya ba, ka fito a cikin tsafta. Shi yasa aka siffanta cewa ya sa fararen kaya, kaga abin da yake nuna cewa a tsaftace suke kenan. To saboda haka shi gudun duniya wani lokaci ba zama ne a datti ba kamar yadda waɗansu suke yi.
Ga mutum ya zauna dukun-dukun ya ce a shi gudun duniya yake, wannan ƙazanta ce. Amma ya kasance kana gudun duniyar kuma amma ga ka a cikin siffa mai kyau, a cikin kayayyakin da ko da ba sababbi ba ne, ba za a ce ga su sun yi datti ba ko sun yi dukun-dukun. To sannan a cikin wannan hadisi akwai su sahabbai radiyallahu anhum, yana daga cikin tufafi da suke sawa tufafi farare. Wannan kuma bin umarni ne na manzon Allah sallam da yake cewa ku sanya fararen tufafi saboda sun fi tsarki kuma sun fi daɗin sawa, sannan ku yi wa matattunku likkafani da su. Shi yasa za mu ga likkafani ana yin shi ne da farin a kyalle ko kuma da farin yadi, abin da aka fi so kenan. Kuma yana daga cikin kayan da manzo Allah sallam ya fi so sama da kowa, sama da kowane kaya, a fararen kaya. Sai addu'a ta gaba, wacce ita ce addu'ar ita ma dai ana yin ta ne ga wanda ya sanya a kaya. Ana gaya mai ita wannan addu'ar shine tubli wa yukhlifu Allahu ta'ala. Tubli, idan aka ce tubli, abin da ake nufi shine kamar wannan kayan da kake sawa ya kasance sun tsufa kenan. Wato kaga kamar ana ma addu'a cewa yadda ka fara sa kayan nan, Allah maɗaukin sarki ya kawo ƙarshen da kai ma har za ka more su, ka ɗauka ka ba wani. Sannan bayan ka ba wani, sai aka ƙara da addu'a cewa yukhlifu Allahu ta'ala, Allah maɗaukin sarki ya mayan ma ko kuma ya kwafe ma wasunsu. Wato idan har ta kai ka gama amfani da wannan kayan ka bada, kafin ma ka bada su, Allah maɗaukin sarki ya maye ma a gurbin su da wasu. Wannan ita ma addu'a ce ga ɗan uwanka musulmi idan ya sa waɗannan kaya, ce tubuli wa yukhlifu Allahu ta'ala. Yana nuna soyayya da ƙauna da take tsakanin 'yan uwa musulmi. Sai addu'a ta ƙarshe daga cikin addu'o'in da ake faɗa lokacin sanya kaya, ita kuma ana faɗarta ne lokacin da mutum ya cire kayan nasa. Wannan yake nuna mana musulunci bai ba komai ba, duk rayuwarmu gaba ɗaya ta cakuɗa da waɗannan azkar ɗin. Wanda wannan addu'a ta zo a cikin lafazin hadisi wanda Imam Tabarani ya fitar daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Manzo Allah sallam yana cewa wato suturar da take tsakanin idanun aljanu da kuma al'aura ta bani Adam shine idan mutum ya cire kayansa ya ce Bismillahir Rahman, bismillah. Wannan lafazin bismillah haka ya zo. To saboda haka abin da ya kamace mu shine duk lokacin da za mu cire kaya mu ce bismillah. Idan kai wannan, ka sanya katanga tsakaninka da shaiɗan. Inda shi shaiɗan, kamar yadda Allah ya faɗa, innahu yarakum huwa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Su suna ganin ku amma ku baka ganin su. To idan kuna so Allah maɗaukin sarki ya baku kariya game da waɗannan shaidanu, to shine lokacin da za ku cire kayanku ku ce bismillah. Ga addu'a ce ba ta da nauyi a baki, wanda bismillah kowa ya saba da ita, ka ce bismillah, bismillah. Wannan ita ma tana daga cikin addu'o'i da ya kamata mu rinka wato karantawa lokacin da za mu cire kayanmu. Hadisin da ya magana akan wannan yana nuna mana halaccin ambatan Allah lokacin da mutum zai cire kayansa, ko da alal misali shiga ban ɗaki da ake da shauransu. Wannan lafazin da ake yi na bismillah yana daga cikin lafazan da suke ba mu kariya ga shaidanu. To sannan kuma yana daga cikin abin da wannan hadisi yake nuna mana cewa shi musulmi bawan Allah a duk halin da yake ciki yana cakuɗayya da ambatan Allah. Duk halin da yake ciki yana cakuɗayya da ambatan Allah.
Dare da yini, lokacin kwanciya, lokacin fita, kamar yadda duk mun faɗa. To sannan yana daga cikin abin da za mu amfana da shi daga cikin hadisin da aka ambata a wannan babi shine tabbatar da cewa lallai akwai aljanu, akwai shaidanu, kuma suna leƙa al'aura ta ɗan adam. Na gashi nassin hadisi ya nuna cewa satur ma baina a'yunil jin wa aurat bani adam. Kaga an tabbatar da cewa lallai akwai waɗannan aljanu. To kuma su waɗannan aljanun, kamar yadda na faɗa, su suna ganin mu amma ba ma ganin su. Shi yasa yake cewa innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum inna ja'alna ash-shayatin awliya alladhina la yu'minun. To wannan zikiri dai ana ambatarsa, ana faɗarsa lokacin da za a cire kaya. Addu'a ta gaba ita ce addu'ar da ake lokacin shiga banɗaki. Lokacin shiga banɗaki shine du'a'u dukhulil khala, addu'ar da ake lokacin da za a shiga banɗaki. Lafazin addu'a shine bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Wancan addu'a ce shahararriya, yawanci mun haddace ta, kuma kamata ya duk lokacin da za a shiga a ɗabbaga. Wannan addu'ar ta zo a cikin hadisin Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa manzo Allah sallam ya kasance idan zai shiga ban ɗaki yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Sannan akwai lafazin Imam Muslim wanda shi ma ya ce manzo Allah sallam ya kasance idan zai shiga ban ɗaki yana faɗa wannan addu'ar Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Wannan addu'a ce da ta tabbata a hadisi na manzo Allah sallam, in za mu shiga ban ɗaki ya kasance a mun karanta wannan addu'a bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Kuma wannan zai nuna mana irin yadda manzo Allah sallam yake kwaɗayin wurin karantar da al'ummarsa, har ma kai shiga ban ɗaki ga addu'ar da manzo Allah sallam ya nuna mana. Sannan cikin addu'ar akwai tabbatar da bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala da nuna cewa duk wani motsi da za mu, duk inda za mu shiga, Allah maɗaukin sarki yana kallon mu, sannan kuma muna iya ƙoƙarinmu wurin nuna cewa Allah maɗaukin sarki shi kaɗai muke bautawa. Kuma wannan addu'ar malamai suna cewa ana so a karanta ta a bayyana kafin a shiga wurin da aka tanada saboda wannan biyan buƙata. Shine ka ce bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Sannan kuma waɗansu daga cikin malamai suna cewa wannan addu'ar idan ya kasance a fili kake kamar sahara ko wurin da ya kasance ba a tanade shi don biyan buƙata ba, baban ɗaki ba ne alal misali, ba a kewaye shi ba, to wannan zikirin ana yin shi ne daidai lokacin da za ka cire kayanka ka biya wannan buƙatar, sai ka faɗi addu'ar, tunda babu wani wuri da za ka tanada da za ka shiga, ballantana idan za ka shiga a ce ka faɗi wannan. Wannan kuma hadisin yana nuna mana cewa su shaidanu galiban ba sa zama sai a wuraren da suke wurare na ƙazanta, a wanda ba ambatan Allah a cikinsu, to galibi a nan suke zama. Shi yasa to lokacin da za ka shiga, saboda bawa kanka kariya, ka ambaci Allah, saboda in ka ambaci Allah, Allah maɗaukin sarki zai baka kariya game da sharrin waɗannan aljanu. Wannan ita ce addu'ar da ake lokacin da za a shiga a banɗaki. Sai addu'a ta ƙarshe wacce kishiyar wancan kenan. Lokacin da za ka shiga banɗaki ka ce bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ma'ana waccan addu'a shine ka fara za ka shiga da sunan Allah, ka kana neman Allah maɗaukin sarki ya baka kariya, sannan kuma Kana addu'a cewa ya Ubangiji, ka kare ni daga shaidanu maza da shaidanu mata. Kaga wannan addu'a ce mai ƙarfi, kuma addu'a ce da matuƙar idan muna yin ta za mu ga kariya daga wurin Allah. Wanda da yawa irin waɗannan addu'o'in sai ga yanzu ana manta su saboda yadda yanayin gidajenmu suka kasance. Sai ga wani gidan ma ba za ka bambance tsakanin ɗaki ba da ban ɗaki. Sai ka ga wani lokaci wani ban ɗakin ma da za ka shiga sai ga kamar ba ma wuri ne na ƙazanta ba. Amma duk da haka ko babu ƙazantar da kake tunani, amma akwai waɗansu abubuwan daban, kamar su kansu shaiɗanu a wurare irin wannan da suke a keɓance, wanda ba ko da yaushe ake shigansu ba sai lokacin wannan biyan buƙata, wuri ne da suke tabbata a wurin. To duk idan ya kasance za ka yi addu'o'i irin wannan lokacin da za ka shiga, la shakka za ka samu kariya daga Ubangiji. Wannan addu'a ta gaba ita ce du'a al-khuruj min al-khala, addu'ar da ake lokacin da idan an fito daga banɗaki. Lafazi guda ɗaya ne, shine ghufranak, ghufranak, wato neman gafararka ya Ubangiji. Waɗansu daga cikin malamai suna cewa da farko dai wannan lafazin kawai shi ake takaita a kansa, a ce ghufranak, babu wani ƙari da ya zo. To saboda haka a kan shi za mu takaita, ghufranak. Sannan kuma waɗansu daga cikin malamai suna cewa dalilin da ya sa manzo Allah sallam yake wannan addu'ar shine ɗan lokacin da ya kasance wurin wannan biyan buƙatar bai ambaci Allah subhanahu wa ta'ala ba, to shine yake cewa ghufranak, dan Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mai, kamar shi yana ganin taksir ne, wato tawaya ce, ya kasance a wani lokaci ko ya yake ba tare da ambatan Allah ba. Wannan kuma ba komai yake nuna mana ba sai irin yadda manzo Allah sallam ya kasance wurin alaƙarsa da ambatan Allah Maɗaukakin sarki, cewa ko da yaushe yana so ya kasance a cikin ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan a irin wurare waɗannan na ƙazanta ana tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala, kada ambaci Allah a cikin waɗannan wurare saboda wurare ne na ƙazanta. Sannan akwai tabbatar da sifa ta gafara ga Allah Maɗaukakin sarki, saboda Allah shi ne yake gafarta zunubai gaba ɗaya. Shi yasa ake so a yawaita irin waɗannan addu'o'i. Sannan malamai suna cewa sunna ne ga wanda yake so ya shiga ban ɗaki ya gabatar da ƙafarsa ta hagu, idan kuma wato zai fito daga ban ɗaki ya gabatar da ƙafarsa ta dama. Kun ga kishiyar abin da ake lokacin shiga masallaci a kenan, da kuma lokacin da mutum zai sa takalmi. In za ka shiga masallaci za ka shiga da ƙafar dama, haka nan in za ka sa takalmi za ka fara sa ƙafar dama. Ina gani a nan za mu tsaya. Abin da muka yi daidai, Allah maɗaukin sarki ya ba mu lada gaba ɗaya. Wanda muka yi kuskure, Ubangiji Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. وصل اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله.